Assalamu alaikum 'yan uwana masu albarka. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku hanyoyin da za ku bi domin ku tabbatar da wani kalar updating a cikin ainihin wayar ku. So da yawa akwai wani abin mamaki da ke faruwa a duk shekara ko a wata. Za ka ga wani abin mamaki gagarumi wanda zai baka mamaki kuma ya burge ka, domin samun sauƙi ga masu amfani da kowace kalar manhaja. To insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku hanyar da za ku bi domin ku sauke wani updating a cikin wayar ku na cikin WhatsApp. Da fara za ku fara shiga cikin WhatsApp ɗinku kamar haka. Ok, bayan kun shiga, ga wata alama daga nan gefen inda layuka na gasu nan guda uku a gefen hannunka na dama, sai ka click a ƙasa ka taɓa. Ok, bayan ka taɓa, sai ka dawo daga nan ƙasa inda aka rubuta settings, sai ka click ka taɓa shi ya buɗe maka. Bayan ya buɗe, ga wasu zaɓi nan kala kala zai baka, ga su nan, ga su nan kala kala. To ga daidai wani wuri ne da aka rubuta avatar. Kowa ya kalla inda arrow ɗin nan yake. Ok, sai ka click akan wani wurin ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, wannan abin mamaki zai baka dama ka ƙirƙiri. Kai, gaskiya WhatsApp ya zo da abin burgewa kuma abin ya bani sha'awa matuƙa. Zai baka dama ka ƙirƙiri hoto naka na kanka wanda kake so. Idan hoton ka ne kake son ka mai edit ka mai da shi kamar haka, za ka iya. Idan kuma kana so ka ƙirƙiri hoto mai kama da cartoon ka aza a DP ɗinka, saboda musamman mata da ba sa so ana ganin fuskokinsu ko wani abin da ya kama da haka nan, ko kuma kina jin kunyar wani, ko kuma akwai abokinka ko ƙaninka wanda baka so ya ga hotonka, to za ka iya ƙirƙirar hoto ka ɗora. Da fara kada in cika ku da surutu, mu shiga cikin bidiyon kamar haka. Ok, da zarar ya buɗe maka nan wurin, ga wata wuri ne inda aka rubuta, gashi nan inda aka rubuta create profile, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi kamar haka, zai ɗan yi searching na wasu 'yan sakan sakan, daga nan zai buɗe maka fuska kamar haka. To a nan abin da zaka zo ka zaɓa shine na farko, kun gani, na ɗaya kenan. Idan kana son wannan ka bar shi. Na biyu kuma sai kana ishe ka ce a ni wannan nake so misali, sai in taɓa nan, sai in shiga bai man ba. Ga su nan kala kala, ga su nan kala kala. Ka dibi inda arrow ɗin nan yake ka taɓa wannan. Idan ba shi kake so ba, sai ka zo ka taɓa inda arrow ɗin nan yake ka taɓa wannan. Kai za ka zo ka zaɓi wani wani kake so. Ni yanzu misali bari zo in bar shi wannan na farkon kamar haka, na biyu ɗin nan kamar haka, wannan ne nake so. To wannan shine na farko kenan. Na biyu kuma za ka iya zuwa nan ka zo ka saka mashi dukkanin wani kalar background da kake so wanda zai baka sha'awa, wanda kake so matuƙa. Idan wannan kalar bai maka ba, za ka iya zuwa kalar na biyu, gashi nan inda arrow, ka canja. Idan bai maka ba, na uku. Idan bai maka ba, na huɗu. Haka za ka ta, ga su nan kala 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 kala. Kun gani ko? Ga su nan kala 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 kala. To yanzu misali idan kai wannan, idan kana so ka bar shi a haka, in haka kaɗai kake so ka bar shi misali, za ka iya zuwa ka danna nan wurin, ga wata alamar good nan, sai ka taɓa ta. Ma'ana da ka taɓa wannan alamar, to wannan hoton ya yi saving. Kun ga da idan ba ku manta ba, kowa ku kalla a nan gefen, kun ga na sa hoto na ko nan wurin, bari in taɓa shi buɗe ku gani. Kun ga nan wurin hoto na ne, kun gani hoto na ne ko? To misali sai na ce ina son in cire shi dan akwai wanda ban so ya ga hoto na. To sai in zo in shiga nan cikin avatar. Ok, bayan na shiga cikin avatar kamar haka, sai in zo nan wurin da aka rubuta create profiles, sai in zo in zaɓa. In na zo na zaɓa na kamar wannan misali, sai in bar shi a haka. Idan ina so in yi saving kawai zan zo in taɓa wata alama nan, sai in taɓa ta. Idan kuma har yanzu akwai wani sauran updating da nake so in yi, sai in zo daga nan inda aka rubuta edit avatar. Gashi kowa ya kalla daga nan ƙasa, sai in taɓa wannan wurin kamar haka. Zai buɗe kuma ya ƙara bani wasu fuskoki da zan ƙara yin editing daidai kalar wanda nake so. To misali avatar ɗin da nake son in ƙirƙira, ma'ana hoton da nake son in zo in ɗora in aza, wani kala ne nake son in aza. Misali in canza mishi kaya, zan iya canza mishi kowane kalar kaya da nake so a duniya. Sai in ce wannan nake so na farko, bari ku ga abin mamaki, kun ga ya canja. Sai in ce ka bai min ba, wanga dai ya fi gaskiya. Kun gani ko? Sai in ce kuma bai yi ba, wannan dai nake so har ila yau, gashi nan. Kun gani ko? Sai in ce ka shi ma gaskiya wannan bai yi ba fa. Ga wani nan. Kun gani? To a haka a haka za ka zo, idan ma na mace ne kake so ka zo ka aza, gashi nan. Sai ka zaɓa, ga su nan kala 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 da na mata. Sai in ce to ni dai gaskiya Wannan nake so, misali wannan nake so ko. To idan haka kaɗai nake so in bashi, zan iya zuwa kawai ga wata alama a nan wurin, ga ta kowa ya kalla, inda aka rubuta done, sai in taɓa ta. Ma'ana ya yi saving, ya koma hoton DP a wayata. Idan kuma har ila yau akwai wani sabon kuma editor kuma da nake so in yi, to sai in zo ga wata alama nan, ga ta nan wurin, kowa ya kalle ta, inda arrow ɗin da yake, sai in taɓa ta kamar haka. Sai ka zo ka zaɓa me kake so ka yi, gashi nan kala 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 kala, sai abin da kake so. Ga wata alama na inda arrow ɗin yake, sai ka taɓa ta kamar haka. Gashi nan kowa ya kalla inda arrow ɗin yake, ga ta nan wurin inda hoton alamar mutum, sai ka taɓa ta. To haka dai zaka zo ka zaɓa kowane kalar update kake so ka yi mishi, gasu nan kala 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 kala. Ga wata alama na inda aka alamar tufafi yake, sai ka clicking akan shi, zai baka dama ka zaɓi kowane irin kalar kaya kake so. Sannan idan kuma kana so shi wannan hoto ɗin na avatar, idan kana so misali ka ɗauki hotonka ka yi editing, kana iya taɓa wannan alamar speaker da ke nan sama. Idan ya taɓa, za ka wata kyamara ta bayyana, misali kamar haka. To idan ta buɗe maka haka, za ka ga cewa a nan gefen ana haska fuskarka. Za ka ga cewa ana haska fuskarka. Bari ku ga wani abin mamaki. Kun gani yanzu ga fuska ta, ga ta nan tana yawo. Ma'ana idan ina son in ɗauki hoto na na yanzu yanzun nan, ga alamar nan ta fuska ta tana yawo, amma da yake ni bana so, sai kawai zan iya cancel ɗin shi a haka. Sai yanzu in zaɓa. Sai in ce to ni gaskiya bakin nan wurin nake son shi haka a nan, done, sai in taɓa kenan in saving ɗin shi. Done, nan wurin haka nake son shi. Yayi kenan. To bayan na yi wannan kuma, sai in dawo daga nan gefen wurin wannan alamar, sai in sake danna kuma wannan alama ga ta nan daga sama inda alamar maki yake, sai in ce mata to good. To kuma kenan yanzu na yi saving ɗin shi. Idan kuma har ila yau kuma akwai wani sabon updating da nake so in yi wanda ban yi ba, ina ganin cewa ko can na yi mistake ko na yi kuskure, zan iya zuwa ga wata alama nan, alamar fensir ta rubutu, sannan sai in taɓa ta kamar haka. Bayan ka taɓa ta kuma zai sake dawo da kai nan wurin, sai ka zo ka zaɓa me kake so ka yi, me kake so, me ya kamanta wanda ba ka yi ba. Kila misali ina iya cewa ina son in canza mar tufafi, tufafi ne nake so in canza mar. To kaga wannan abu ne mai sauƙi wanda zai jawo hankalinka, hankalin abokanka, ka ba su sha'awa ka gyara. Sai in ce ni misali wannan nake so, ko kuma gashi nan wurin, sai in ce a misali wannan nake so, sai in taɓa shi. Kun ga na canza mishi kaya cikin sauƙi. Idan kuma ya kasance misali kana son ka canja mishi wani kalar updating, to ga inda zaka zo ka taɓa, gashi nan kamar haka. Zaka zo daidai nan wurin, sai ka zo nan, sai ka taɓa wannan alamar ta buɗe maka kamar haka. Bayan ta buɗe maka, zai baka dama ka zaɓi. Bari ku ga wani style yanzu misali. Zan ce wannan kalar nake so a haka. Kun ga ya canja? Kun gani? Kun ga ya canja. To a haka zai ta baku zaɓi kala kala. Yanzu misali bari yanzu in zaɓi wannan. Wannan kunne kenan da Bluetooth, sai in zaɓe shi a haka. Kun ga ya canja ko? Kuma ga wata alama nan wurin daga ƙarshe, za ka iya zuwa ka taɓa ta kamar haka. Shi kuma zai canza ma kalar kunne mai Bluetooth wanda zai daidai da siffar wannan abin da ka zana. Misali zan iya taɓa wannan ko wannan ko wannan, duk dai kalar wanda kake so, ya danganta daga abin da kake so. Idan kuma har ila yau editing ɗin bai maka ba, za ka iya zuwa a nan wurin ka zo ka taɓa wannan alamar.
Ok, bayan ka taɓa ita wannan alamar, nan ma ga wani kala nan kenan. Idan kuma har ila yau wannan bai maka ba, sai ka zo ka taɓa ga wata alama can ta ƙarshe. Ga wata alama nan wurin, sai mu taɓa ta. Kun gani, ga alamar skin nan gefen, kuma ga wata alama nan ta skin a nan gefen, wadda ita kuma za ta baka dama. Ga ta nan, kowa ya kalla, ga ta nan wurin da arrow ɗin nan yake, sai ka taɓa ta kamar haka. Ok, bayan ka taɓa ta, zai baka dama nan wurin kuma sai ka zaɓi meye da meye kake son. Misali yanzu bari ka gani, in sa wannan, in sa na biyu ɗin nan kamar haka, in sa wannan alamar. Kun ga ya canza kala. Sai in ce a'a, ja nake so misali, sai in taɓa shi kamar haka. Kun ga lips, leɓen shi, kowa kalli leɓe, da asali haka yake. To amma yanzu bari mai da shi ja. Kin ga in ke mace ce, zaki iya sa idan take mai da shi wannan ya koma ja idan kina so misali. Sannan ga wata alama daga nan gefen kuma inda arrow yake, ita kuma zaka iya canjawa. Ita kuma zaka canza kalar fuskar shi. Idan bai da gashi, zaka iya sa mishi gashi kamar haka, gashin baki ko gemu misali. In namiji ne, sai ka sa mishi haka. Kun ga da bai da gemu da sabon saurin gemu, amma gashi nan ya fito mishi. Idan kuma baka so, sai ka bar shi a haka. Kun ga ya canza kala. Idan kuma har ila yau kana da sauran editing, zaka iya zuwa ga wata alama nan wurin inda arrow, kowa ya kalli inda arrow ɗin yake, sai ka taɓa ta. Bayan ka taɓa, zai buɗe maka wannan fuska kamar haka. To sai ka zo daga nan gefen ka taɓa wannan alamar. Kun gani ko? Idan baka so kuma, sai ka dawo ga wata alama nan gefen, sai ka taɓa ta kamar haka. Sai baka dama ka zaɓi da me da me kake son ka zo ka yi, ko kuma ka zo ka zaɓi wannan alamar, ga ta nan wurin kamar haka, ko kuma ka zo ka zaɓi wannan. Kowa ya kalla, ga wata alama nan, sai ka taɓa ta. To a haka dai zaka bi, kana bi, kana bi, kana bi, kana bi a hankali a hankali, zaka samu dukkanin abu da kake buƙata. Zaka iya taɓa wannan alamar kamar haka domin ya buɗe maka. Bayan ya buɗe maka, sai ka zaɓi kalar abin da kake so. Earpiece ne zaka sa a kunnenka, ko na mata ne ko na maza ne, wannan ya rage naka, kai ne zaka zaɓa. Sai ka zo ka zaɓa daga nan gefen wanne ne kake so ya yi. Misali idan mace ce, misali zan yi misali da mace, sai ki zo ki taɓa nan wurin. Kin ga kunne ya fito mata idan mace ce. Idan kuma ba shi ba, misali za ka iya zuwa ki zo ki taɓa wannan. Kin ga dai gashi nan dai kala kala. Misali bari mu mata wannan mace, mu kaddara mace ce, sai mu bar shi a haka. Sannan ga wata alama a nan gefen kuma, sai mu taɓa ta ita kuma. Ok, wannan mun yi shi ɗazu. Ok, ga wata alama nan ta ƙarshe inda arrow ɗin nan yake, za ka iya ki taɓa ta ko kuma ka taɓa ta kamar haka. To wannan ka gani kaɗan kenan daga cikin updating da aka samu. Ga wata alama nan, ita ma za ka iya taɓa ta, ko kuma ki zo ki taɓa wannan alama inda arrow ɗin nan yake. Haka za ka zo ka tabi ka yi duk abin da kake so. Ga wata alama nan mai kama da hula ko kuma kwaɗo, sai ka shiga nan sai ka taɓa ta. Nan wurin kuma zai baki dama ki zo ki gani shin kina son ki sa mata ɗan kwali ko kuma kina son ki sa ita wannan macen hula. Kun ga da asalin shi namiji ne, amma na mai da shi mace misali. To misali sai yanzu sai ki zo ki sa mata wannan hular kamar haka. Kun ga ta canja ko? Ta haka take, yanzu kuma gashi na mai da ta hula. Sai in ce a wannan hular bata ba, sai in dawo a nan gefen in sa mata wannan. Ita ma bata yi ba, sai in dawo daga nan gefen in sa mata wannan. Shi ma bai yi ba, sai in dawo daga nan gefen in ce wannan dai nake so. Kun gani? To amma bari in bashi wannan alamar kamar haka. Kun gani ko? To haka za ka bi, ka zo kana bi, kana bi, kana bi, kana bi a hankali a hankali. Sannan kuma idan ka zo ka taɓa wannan alama wadda na taɓa yanzu, ga ta nan, wannan alamar kenan ta inda aka rubuta outfit da alamar kaya. Za ki iya zuwa kuma ki canza mata kaya daga na maza su koma na mata. Misali za ka iya za ka taɓa wannan kwadibe na ɗin nan, za ka iya sa mata. Ok, kuma za ki iya zuwa ka canza mata kaya ko kuma ki canza mata kaya kalar wanda kake so. Misali idan wannan bai ba, zan iya cewa wannan nake so kamar haka, sai in taɓa misali.
Kuma za a iya za ka zo ga wata alama, sai ka zaɓi kalar, kaga ta koma mace sak. So sai ka dawo daga nan gefen, ga wata alama nan kuma, sai ka taɓa ta kamar haka. Ok, bayan ka taɓa, za ka ɗan jira na wasu 'yan mintota, sai ta buɗe maka. Sai ka zo ka zaɓa kalar siffar yadda kake son ta koma. Kana son da jan baki ko ba da jan baki ba? Ok, bayan nan kuma ga wata alama na inda arrow ɗin yake, sai mu taɓa ta kamar haka. Ita ma sai mu jira ta buɗe. Idan bai buɗe ba, sai mu zo ga wata alama daga nan gefe mai alama kamar ta, ga ta nan wurin, zai buɗe mana. Haka za ka bi dai ka zaɓi kala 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 kala, duk abin da kake son ka zo ka yi. Misali, a nan gefen kuma ga wata alama nan, sai mu shiga cikinta mu gani. Zai baka dama ka sanya mata gashi ko kuma hula, duk da yake mun yi shi ɗazu. Ga wata alama ta nan gefen, ita kuma ta fata ce. Ita kuma kun ga asalin fata da shi mace ne. Misali a ce baƙar mace ce wannan, za ka taɓa, kun ga launin fatar ta ya canja. Ko kuma a'a, ita wannan matar da ita dai ga ta nan dai fara ce, ga asalin fatar ta. To za ka zo ka zaɓa kowane kala kake so ka sanya mata. Kuma za ka iya mai da ita namiji ko mace, ko ma ya kake son ka mai da, za ka iya mai da ita. Wannan shine updating ɗin da za mu nuna muku insha Allah a cikin WhatsApp ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan ka gama wannan updating ɗin gaba ɗaya, so sai ka zo daga nan gefen inda aka rubuta done, sai ka clicking ka taɓa shi kamar haka. Idan kuma kana so ka goge shi gaba ɗaya, za ka iya zuwa nan wurin ka taɓa delete. Yanzu misali, sai ka zo nan ka taɓa done. Bayan ka taɓa, sai nan ya zo ya gwada maka save changes, sai ka taɓa shi kamar haka. Ok, bayan ka taɓa save changes, ga wata alama nan daga nan ƙasa, sai ka rubuta taɓa next. Ka taɓa next. To daga nan shikenan, avatar ɗinka ya riga ya ƙullu, ya riga ya yi daidai yadda ake buƙata. Idan kuma so kake ka zaɓo hoto daga cikin wayarka sai ka gyara, za ka yi taɓa nan inda aka rubuta browser kamar haka. Bayan ka rubuta browser, za ka iya zuwa nan ka zo ka zaɓi kalar wanda kake son ka zo ka yi masa ba tare da ɓata lokaci ba. Sai ka zo ka zaɓi kalar hoton da kake so ka zo ka yi. Misali, sai in ce ga wani hoto nan wurin kamar wannan, sai in ce misali shine nake so. To za ka iya shiga nan wurin ka yi edit avatar ba tare da ɓata lokaci ba. To kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all. Mun gode. Idan kuma kana so ka zo ka yi yanzu misali, bari muku wani misali guda ɗaya. Kun gani ko? Bari mu dawo farkon WhatsApp ɗinmu. Kun ga da mun dawo cikin setting inda mutum yake ganin DP ɗin shi. Kun gani ko? Kun gani, da kun san hotuna ne, amma yanzu kuma ku duba ku gani, ga hoton wanda na zana. Kun ga ya riga ya zo ya zauna. Idan kuma ban san shi, misali zan iya zuwa nan wurin kawai in ce in shiga cikin avatar ɗita. In na shigo cikin avatar, sai in ce kawai, kun ga ya riga ya save, duk wanda ya gani a hotona zai ga hoton wannan macen. Sai in ce delete avatar kawai. Misali in zan goge shi kenan, sai in taɓa nan delete. Ga wani can da aka rubuta nan delete, nan kuma sai ka taɓa delete ka goge shi kenan. To wannan shine hanyar da ake bi domin a zo a saita a yi zane kalar wanda mutum yake da buƙata a cikin avatar na cikin Facebook nashi, na cikin WhatsApp, sorry, na cikin WhatsApp ɗin shi. Insha Allah wannan shine updating na gaba da za mu kawo muku. Kuma akwai wani bidiyo sai zuwa gobe insha Allah akan yadda za ka gane a wasu muhimman bayanai da wasu muhimman application wanda in dai kana amfani da wayar Android ya kamata a ce kana amfani da wannan application ɗin. Insha Allah mu haɗu zuwa gobe. Idan wannan shine karanka na farko, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all. Mun gode.